Matan da ba su da daɗin zama kan suna da yawa. Wacce tafi hatsari a cikinsu ita ce jahila. Jahila a nan muna nufin mai ƙarancin kula da addini. Ko da ko karatunta ya kai Ingila, ko da ta je birnin Sin ta yi boko, in dai ba addini a tare da ita, jahila ce. Sai ta tafka wata wauta sannan ka gane duk karatun da ta yi baya da amfani. Ta biyu ita ce ƙazama. Macen da bata iya kula da jikinta ba, bata san yadda za ta kiyaye tsaftar muhallinta ba, bata san yadda za ta yi kwalliya da ado ta ja hankalinka ba, wannan tana da wahalar zama. Ta uku ita ce mace mai baƙin kishi. Kishi ɗabi'a ne, kishi halitta ne, kuma kowa yana kishi. A haƙiƙani ma mu maza mun fi mata kishi. Dalili shine mu Allah ya taya mu kishi, ya ce kada a yi mana kishi ko saboda ya san abin da ya aje a zukatanmu. Saboda haka nasu kishin duk wasa ne. Kuma kishi haƙiƙaninsa soyayya ne. Ai abin da baka so baka kishinsa. To amma abin da ba a so baƙin kishi, wato kishi na mugunta, kishi na cuta, kishi na sharri, kishi na ƙulla makirci. Mace ta zo ga gida ta fara kishin uwar miji, ta kishin ‘yan uwan miji. Idan ta isko uwar gida ta yi kishinta, ta ketar da ita a gida shekara ta 7 ko 12 ko 15, tana da ‘ya'ya uku ko huɗu ko shida ko bakwai. Ta saba da gida, gida ya saba da ita, duk iyali sun saba da ita, kuma rana guda ki zo ki ce tumɓuke ta zaki. To wannan mace mai baƙin kishi tana da wuyar zama. Ta huɗu ita ce mace mai ƙwanƙwanto, ‘yan neman ganin ƙwam. Kusa abin da ke ce ganin ƙwam? Ba ku san labarin malam ƙwam ba? Ƙwam ai malami ne kuma ya gani, amma matsala ita ce bai ƙaras ba. Ya ganin mai idonsa. Ƙofar gidansa kullum yana tsaye sai ga ana wucewa da mutane, bai taɓa ganin an dawo da su ba. Sai ce, wai jama'a, ina ake zuwa da mutanen? Kowa ya ce wallahi ban sani ba. Ranar sai ce shi gaskiya sai ya ganin mai idonsa. Sai ya shiga cikinsu aka tafi. Aka buɗe wani ƙaton gate, sai da suka gama zurewa gaba ɗaya sai aka rufe, sai ga an zara takobi guda guda ana fille kanunsu. Ya gani amma to shi a ganin kwam, ganin kwam shine ka jawo ma kanka hatsarin da baka iya maganinsa. Gaban mace ta ɗauki wayan miji tana kallo, wata ta ce albasa ce, kana dafawa kana hawaye. To mace mai ganin kwam wadda kumi sai ta kwankwance ta gano ina mijinta yake zuwa, ina yake fira, su waye abokansa, wace hulɗa yake yi, in wayarsa ta ringin sai ta zaburo ta ga waye kira shi, da ta ji ƙarar text. To wannan mace ita ma tana da wahalar zama. Sai mace mai jiji da kai. A nan fa ba mai yanga ba, yanga sifa ce mai kyau ga mace. Kun san Hajiya Yanga'u? An yi ta a tarihi. Da safe idan mijinta ce je ki ɗauko min abu kaza, to shikenan sai can bayan la'asar sannan ta juya ta ce shin me kace ne? To ba a dai so yanga ta wuce wuri, amma a sani yanga daban, jiji da kai daban. Wannan na cikin abubuwan da za mu yi muku magana game da a fahimci ɗabi'un mata. Mace ga ɗabi'ar ta mai yanga ce, ba ta sakin kari, amma wannan daban da jiji da kai wacce ke ganin ta fi ka alfarma. Ai aurenta da kai ba, ai alfarma ce aka yi maka, gidansu ya fi naku, ta fi ka kyau, ta fi ka takardun boko. To wannan jiji da kai, mace mai wannan tana da wahalar al'amari. Mace ta gaba wadda ke da wahalar zama ita ce maƙaryaciya. Duk abin da aka yi ba ta faɗin gaskiya. Shi ko bil haqqi qamati samawati wal ard, sama da ƙasa tsayuwarsu saboda gaskiya ne. Idan mutum ya zama to maƙaryaci yana da wahala al'amari. Kuma maƙaryaci ranar da ma ya gaskiya ba za a yarda da shi ba. Sai suluwa.
Suluwa ita ke ja kanta kishiya. Ita suluwa bata san ta gabatar da kanta ga mijinta ba. Ita a kullun jira take miji ya kawo kansa. Sai ba gidajiya, ba ƙauya wadda ba ta iya girki ba. Ba ƙauya a nan ba wai mazauniyar ƙauye ba. Yanzu ba gidajiya ta fi yawa a cikin birni. Akwai komai a gidansu, babu abin da ba a dafawa. Shinkafa ana sarrafa ta kashi bakwai, a dafa, a soya, a yi fate, a yi kwaɗo, a yi wannan, a yi wancan. Amma ma'aikata ke ita ba taɓa ganin yadda ake yi ba. Saboda haka za ta je gidan miji, ko indomi ba ta iya dafawa, ruwan ti ba ta san yadda ake haɗa su ba. Sai ta ɗauko ya tana buga ma mamarta, waya ake haɗa milo da madara. Sai barowacciya, wacce ga abin a gida amma tana baƙin cikin a ba 'yan uwa. Ita ce 'yar baƙin ciki wadda ba ta son alheri. Sai duba gari. Kun san duba gari? Yanzu an daina duba gari, amma a da sadda muna matasa, gida-gida akwai ma'aikata da gwamnati ta ɗauka, aiki su shine su yawata cikin gidaje su gani an kiyaye tsafta ko ba kiyaye ba. A lokacin da ake zagaye gari ana feshi. Baba, ana haka nan Bauchi da ko ba a yi? Baba, sanda kai ciyaman ko ka taɓa yin haka? Eh, feshi ake yi saboda kar sauro ya addabi mutane a da. To duba gari su ne masu yawon gari. To a cikin matan aure akwai duba gari, sarkin yawo. Ba ta da aiki, kullum ta yafa gele, ta yi wurin wannan lalura, ta yi wurin waccan lalura. Sai mace mai nukura. Kusan nukura? Bari mu tambayi Kanawa, da yake sun ce Hausawa ne, suna da Hausa. Nukura. Ka ce a yi ma bayani a karwa kallon. To bari yi Hausar da zai gane. Kanawa kullum sai an fassara masu ne. Mace mai baƙin rai, mai ɗaure fuska. Sai kuma mace mai saurin fushi, da kuma mai zuciya biyu. Tana gidanka amma tana tunanin tsohon saurayinta. To waɗannan duka mataye ne da zama da su baya da daɗi. Don haka masu irin wannan hali su canza. In ka samu mai irin wannan hali, ka yi hattara da ita, kar ka aure ta. In Allah ya jarabce ka da ita, yi ƙoƙari ka gyara ta. Babban makamin gyara hali shine a kai ta makaranta. Wani za ka ga ya ɗauko mace ta yi nursery, ta yi primary, ta yi secondary, wataƙila ta yi NCE ko diploma, amma ahalari ma bata iya ba, bata san haƙoƙin miji akan mata ba, bata iya zamantakewar miji ba. Wannan yana komawa ga canjin yanayi. A da zamanin iyayenmu da kakanninmu, idan aka yi aure orientation ake yi. Akwai abin da muke kira ajo can wajen, ba san me kuke kiransa ba. Idan aka wanke amarya, sai ta yi sati 3 tana yawon yan uwa. Wannan yawon ba yawon sintiri ne ba. Idan ta je gidan gwaggo, gwaggo ta san abin da ake so ta karantar da ita. Idan ta je gidan kawu, kawu matarsa za ta karantar da ita wani abu. In ta je gidan kaka, ita kaka ma tatsuniya za ta yi mata. Kuma da tatsuniyar nan za a lurar da ita yadda za ta zauna da uwar miji, yadda za ta zauna da miji, yadda za ta yi ma abokan miji, yadda za ta yi ma 'yan uwan miji. Da tatsuniya za a koya mata rayuwar duniya. Haka shi ma miji, idan za a yi aure ana wannan. Za ku ji daga bakin babban kwamanda shirin da suka kaddamar a yanzu a Kano, wanda certificate ake baka na kasa yadda ake aure. Kuma masu hankali ba za su baka aure ba sai ka gabatar da wannan certificate din. Mun fara kwaikwayo da su a Sokoto, corona ta zo ta tsayar, amma insha Allah za mu sake kikin sata mu ci gaba. Akwai halayen da na ce suna da kyau. Akwai hali guda biyu masu kyau, amma ba a son su ga mace. Ba a son mace ta zama